Yana nuna maka cewar duk tsananin talauci, duk tsananin jinya, ka riƙa hararo ni'imar da Allah ya maka a cikin wannan yanayi. Domin a yadda kake akwai ni'imar da Allah ya maka bai ma wani ba. A wannan matsin na rayuwa da ka samu kanka, akwai ni'imar da kake ciki wanda wani bai da ita. To ka ringa hararo wannan ɗin. Kaga yake cewa shi yana duba kyautar da Allah ya mar, baya duba cewar ai shine na ƙarshen tafiya aljanna. Inda kana duba kai ne na ƙarshe, a ce kai haba, ni dai kam ba kyauta min ba, yanzu kowa ya tafi saura ni kadai. Amma sai yana ma nuna cewar Allah ya mar kyautan da bai ma kowa ba. Ya hada da annabawa da manzanni, ya ce tun daga mutanen farko har na ƙarshe babu wanda ya samu kyautan da Allah ya mai. Wallahi mutum yana da tauhidi, mutum yana da tauhidi, saboda haka yasa ya shiga aljanna. Ai shi yasa annabi yake ba mu labarin sa. Kaga ya yi ma Allah, ya danganta tsirarsa ga Allah, to sannan kuma ya danganta ni'imarsa ga Allah. Allah ya mar kyautan da bai ma wani cikin mutanen farko da na ƙarshe ba. To yana nuna cewar domin babu wanda ya ga bala'in da ya gani ya tsira sai shi kadai. Kaga ya samu kyautan da wani bai taba samu ba. Ya ga bala'i da tashin hankali. Saboda haka tunda har